Kulle-kullen mata ne da makircin mata gaba ɗaya. Duk wani kulle-kulle na mata na duniya na rubuta shi. Na bincike Qur'ani, na bincike hadisan manzo Allah, na haɗa soje guda na rubuta, na ba maza shawara. Domin me? Domin a sa a warware wannan matsalan. Sai ta ce kai aiko ka taimake su mu gani. Da ta karɓa ta duba sai ta jefa rijiya, ta ce wannan na yi ko shine na nawa? Sai ta jefa rijiya. Sai ce to kun gane al'amarin mata ku sallama ma Allah kawai. Tunda kaga Annabi Yusuf yana daga cikin mukhlasi na waɗanda yake katangagu, amma sai da addu'a ya ce ya Allah ka kare ni daga sharrin su. Kuma ai mun sha maimaitawa, Manzo Allah sallallahu ya taba tara matan shi ya ce musu duk wanda ta zo ta min wani dabara, ta ce min in mata kaza, in mata kaza, in mata kaza, sai na ɗauki wani hakki na bata wanda ba nata ba, da daɗin baki da dabara da hila, na ɗauki wani haƙƙi na bata wanda ba nata ba, ya ce wallahi wuta na bata. Kada ta ce ai hannu da hannu na bata, ko hannu da hannu na bata, ya ce wallahi wuta na bata. Wannan ya nuna wato mu dai tsakaninmu da mata mai ta addu'a ne kawai, amma wallahi haka zaka ta yawo da malum mala ana haran kai dai sun riga sun gama fa da kai ba. Wallahi tallahi su wato kai dai kai ta addu'a kawai. Gar mutum ya ce ni na wallahi na fi ƙarfin mace, na mace taimaka za hawa na fi ƙarfin kana ina. Annabawa suna neman Allah ya raba su daga sharrin mata, kai ka ce ka kai a wane waye kai, wane ne kai? Allah ya taimake mu. Saboda haka Annabi Yusuf mun ji matsayin da ya samu, fitinan da ya samu na biyu mun tattauna akan shi da yadda Allah ya kare shi daga sharrin matan. Sai Allah ya zaba mashi gidan yarin tunda addu'a yayi. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna innahu huwa samiul alim. Ai wannan shine abin da muka tattauna kaɗan a jarabawa ta biyu. Sai jarabawa ta uku kuma inda za gane fitina kenan. Annabi Yusuf duk bayan an gama wannan an gane yana da gaskiya, kuma sai da ya shiga jarabawa ta uku aka wuce da shi gidan yari. A gidan yarin nan fa ya shekara 5 ya fassara mafarki, sannan ya shekara 9. Shekara nawa kenan? Ya shekara 13 a gidan yari haka kawai, ba laifin sidi ba sada, ba laifin sidi, laifin mai da za ka yi shi gidan yari. Da aka yi shi gidan yari maimakon ya kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3 ko sati 1 ko sati 2 ko wata 1 ko sai da shekara 13. Shekara 5 ga shekara 9, to 14. To kai kaga wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Kaga rayuwa kawai ka lallaba rayuwa, Allah ya ba mu nasara. To abin almihnatu thalitha, Yusuf alaihi salam fi sijini. Annabi Yusuf gashi a gidan yari, gashi a gidan yari. Saboda haka in ka je gidan yari kada ka ce dole ka gani mutumin banza ne. A wani da darajar shi da kimar shi da imanin shi ba kai ba hafa mun gaba ɗayan an sa a skeli ya fi ƙarfin su. Qala ta'ala thumma badalahum min ba'di ma ra'aw al-ayati.